Ƙungiyar Buni Gubana Women and Youth Network ta rantsar da shugabanninta na shiyar Yobe ta Arewa da na ƙananan hukumomi guda shidda. A ranar Lahadi 6 ga watan 11 shekara ta 2022, ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Hajiya Fatima Umar Muhammad Mai Riga ta ƙaddamar da shugabannin nata a ɗakin taro na kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke garin Gashuwa. Da yake gabatar da jawabi yayin da yake ƙaddamar da shugabannin, mataimakin gwamnan jihar Yobe wanda ya samu wakilcin kwamishinan kasafin kuɗi na jihar, Honorable Muhammad Gageyu, ya yaba ma wannan ƙungiya akan ƙoƙarin da take yi wajen wayar da kan al'umma.
Madadin mataimakin gwamnan jihar Yobe, Honorable Idi Barde Gubana, Waziri Kure, ina so in yi amfani da wannan dama
Ka riƙe Allah ba zanna.
State coordinator na Buni Gubana Network godiya saboda haɗa kan matasa da mata da take.
Gaskiya ne ba zanna.
Na biyu shine ina so in sake amfani da wannan dama taya wanda aka rantsar yau murna, kuma nuna masu kan cewa ba ƙaramin aiki ba ne ba a gaban su.
Gaskiya ne ba zanna. Ka ta aiki na gaban su.
Idan na saurari coordinator, bayanan da ta yi abubuwa ne mai faɗi.
Gaskiya ne. Sai dai su ya kuri so shi sai ya kuri wa. Ka yi gaba ka basu.
Ina fata za ku ɗauki wani nauyi da aka ɗaura muku gadan-gadan, kuma kamar yadda kuka sani, gwamna ya sha faɗa, yana kan faɗa kan cewa siyasar nan na matasa ne da
Gaskiya ne ba zanna. Gaskiya ne wallahi.
Haka zalika yadda coordinator ta yi bayani, in aka duba kusan aikin siyasar gaba ɗaya koma hannun matasa da mata.
Gaskiya ne ba zanna. Kai na uban matasa. Gaskiya ne ba zanna. Gaskiya ne oga.
Za a tafi local government level, za a tafi akwati akwati.
Gaskiya ne ba zanna.
Saboda haka, da Allah matasa, ku sake dantse, ku fadda coordinator ku, ku fadda mai girma gwamna a kunya.
Insha Allah.
Ita ma a nata jawabin, babban darakta janar ta ƙungiyar, Hajiya Fatima Umar Muhammad Mai Riga, ta jaddada cewa
Lokacin da mai girma gwamna yake cewa Martina, ina matasa, ina matasa, to alhamdulillah, matasa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Matashi da shi ma yana da ba da gudunmawa daidai ƙarfinsa a wannan gwamnati. Mu tafi North East, muna da Dr. Ali Ibrahim Abbas, Professor, shi ma matashi ne, yana ba da gudunmawa. Akwai su Dr. Kunduma Jina, suna nan a ɓangaren lafiya, primary health care, da dai sauransu. Idan mun ce za mu ƙirga sai mu kwana a nan. Irin gudumawa da mai girma gwamna ya ba wa mata da matasa ya sa muka haɗu, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ga mun sake kai wannan tafiya ga gaci a 2023 na His Excellency da mataimakin sa Alhaji Idi Barde Gubana. Allah ya sake dawowa da su, mata da matasa, mu sake cin moriyar wannan tafiya. Sannan yanzu mun yi mataki na zone a shugabanci, mun yi na local government, za mu sake komawa, za mu yi ward by ward, kuma za mu tafi kowane akwati, za mu ɗauki mutum uku a wannan ƙungiya. Kuma muna sanar da mutane, wanda katinsa yake hannunsa ya riƙe, wanda katinsa baya hannunsa kuma ya je ya karɓo ya riƙe shi da kyau. Kar a yi wasa da kati. Zaɓe kuma na bana ba irin na da ba ne. Zaɓe na bana thumbprint ne, ba irin zaɓen ku ka je ka dangwala ka tafi ba ne. Dole sai an biya faɗakar da mutane, saboda kiɗa ya canza, dole ruwa ya canza. Kiɗa ya canza, dole ruwa ya canza. To da Allah dan Annabi, matasa, jama'ar mu da mata 'yan uwana, mu haɗu mu yi wannan abun da ƙarfin mu da zuciyar mu, kamar yadda yanzu kuka fito kuka nuna. Wannan shine manufar Buni Gubana, kuma shine aƙidar Buni Gubana, tallata manufar ayyukan mai girma gwamnan jihar Yobe da mataimakin sa Alhaji Idi Barde Gubana.
Mutane da dama ne suka maganta a wurin taron, daga cikinsu akwai shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe wanda mataimakinsa mai kula da shiyar Yobe ta Arewa ya wakilta, sai shugaban hukumar raya Arewa maso gabas reshen jihar Yobe, Dr. Ali Abbas. Taron ya samu halartar shugabannin ƙananan hukumi da kuma shugabannin jam'iyyar APC na shiyar, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.